على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa mai albarka, anguwa ta Aharran, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 7 ga wata na 12 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 6 ga wata na 7 miladiya Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. A rana wata yau mun kai ƙarshen Suratun Nazi'at. Yanzu nan za mu tashi makwabciyarta, Suratu Abasa. Suratu Abasa sura ce makiyya, tana da ayoyi 42. Idan ka ɗauko ƙidayyen surori daga sama, sura ce ta 80 daidai. Fatanmu Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Na'am, farkon sura Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
Ba da Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya ce, Abasa, ya gince, ya ɓata huskarsa, wa tawalla, ya juya baya. Kun ga Allah bai faɗa mana wani ba ne, saboda karamcin shugaban halitta, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Allah bai hito ƙararrace kai Muhammad, ka ɓatare, ka juya. Sai Allah zo da damiri kamar dai ba a san da wa ake ba. Sai an karanta ma tarihi sai ka san ga da wanda ake. To wannan sura za mu ga tana karantar da mu ga Allah da wanda yake mawadaci da talaka duka ɗaya ne, da wanda yake sarki da wanda yake jagoranta duka ɗaya ne ga Allah, da wanda yake yaro da ƙarami duka ɗaya ne wurin Allah, da mace da namiji duka ɗaya ne wajen Allah, da shugaba da bawa duka ɗaya ne wurin Allah. Abinda wannan da'awa ta shugaban halitta take karantarwa kenan, babu bambanci. Kamar yanzu misali taron masallacin nan, kun ga yanzu wannan nasiha da ake yi, da a ce duka akwai kalolin mutanen ga da mun ka ambata, duka saƙo guda ne, za a isar da shi da sarki, da talaka, da mawadaci, da wanda yake talaka, ko ba haka ba, da namiji da mace, duka saƙon guda ne. To abin da wannan sura take karantarwa kenan.
Saboda wannan ya faru ne wa shugaban halitta, akwai mayya-mayya daga cikin Qurayshawa. Wasu suna cewa Abu Jahal, wasu suna cewa a Shaiba bin Rabi'a, wasu ce a Ubayyu ne bin Khalaf, daga dai cikin mayya-mayyan garin Makka ne. Annabi yana isar da wannan saƙo da ɗaya daga cikinsu. Kuma abin annabi da fahimta ta yi, abin ya kusa kama hankalin shi. Annabi yana kwaɗayi na cewa zai musulunta, saboda in kana tattaunawa da mutum, ai kana gane ina dosa, ko ba haka ba? Abin da kake tattaunawa da shi kana gane ya yarda ko bai yarda ba. To da fahimtar shugaban halitta wannan wanda ake ganin daga cikin manyan-manyan garin Makka, tsaron kaɗai ya karɓi addinin musulunci. Kuma sanin kowa ne yau wanda yake shugaba iya ba da'awa goyon baya, to kaga duk na ƙasa gare shi kuma za su bi, ko ba haka ba? To kun ga hikimar shugaban halitta, yana son wannan mayya mayya kira su zuwa ga addini, saboda in kira su ga addini za a samu na ƙasa gare su sun karɓa. To annabi yana cikin wannan tattaunawa da shi, sai ga Abdullah bin Umm Maktum. Abdullah bin Umm Maktum shi ko ya jima da musulunta, mun fahimta, suna cikin na gaba gaba da karɓar wannan addini na musulunci. Kenan shi da sha ya miƙa waya, yanzu ga inda ake so a horauto can, ga inda an karkatar da farauta. To kuma dan Allah ya jarabi shugaban halitta, sai Abdullah bin Umm Maktum ya zo ya shugaban halitta, yana ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah, ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah. To annabi bai ji daɗin zawar da yayi ba, saboda na daga cikin al'ada ta mutum lokacin da kake hira kana tattaunawa da wani, hira akwai inda baka da buƙata a kace maka ita, ko ba haka ba? Da an kai irin wannan wuri, duk wanda so ya gice ya kawo baka jin daɗi. To haka ne Abdullahi bin Umm Maktum makaho ne, bai sa abin da yake faruwa ba. Ya ji da sautin shugaban halitta yana da'awa, sai ya zo yana ta daga sauti, ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah. To annabi sai ya juyo, ya ɓata rai, ya juya. To sai Allah na karantar da shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce mai abasa, kamar kaga kamar ba da shi ne ake ba ko kamar labari ne Allah ke bashi da wuri. Sai Allah ya ce abasa, ya ɓata rai, wata walla, abasa ya ɓata rai, wata walla ya juya baya. Saboda mi Allah ce an ja'ahul a'ama, saboda makaho ya zo mishi. La ilaha illallah. To da Allah wannan bawan Allah makaho yana gane annabi Muhammad ya ɓata rai, yana gane annabi ya juya mishi. To amma dan me Allah ya bayyana haka? Saboda ai ba shi ɗaya ba ne, akwai talakawa da yawa wanda suna tare da shugaban halitta, kenan dan su samu kunci hankali, su san da ashe wannan addini na wanda ya shigo ne. Dan inda an ta yi haka, to kaga su ma watakila in suna da buƙatar da shugaban halitta ba su iya tunkaro shi. Amma da Allah ya saukar da wannan wahayi, sai zan rahama gare su, ashe suna iya tunkara shugaban halitta. Ai daga nan na ma bayan an ɗan ɗibe lokaci kaɗan, Ƙuraishawa mayya mai sun kai zama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun ka ce idan kana son mu bi da'awarka, duka wannan talakawa ka yi musu lokacinsu, ka saya musu lokacinsu daban namu daban, ko kuma su jaye daga majalisinka, to wannan kam za mu zaka. Har sai Allah ta saukar da wahayi, wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kar ka tsallakar da idanunka daga barin su, waɗannan da kake gani su ne naka. Dan su maye mayan Quraysha su san matsayin wannan sahabbai talakawa, sai Allah ya ce daga yanzu ma shugaban halitta, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Daga yanzu ma idan sun ka zo wurinka, kaga da ka'ida in kana zamne Wanda ya tuba shine kamar shi sallama. Sai Allah ya ce daga yanzu in talaka ga sun ga zaka, annabi ka gabace su da sallama, ka rigaye su da sallama, saboda kwanta san musu hankali son da awo haro addinin ga nasu ne. Yadda mu fahimta. To daga nan shugaba halitta da ya gane su, sai ya rigaye su da sallama, assalamu alaikum, kun zo ne, ku zauna, ku zauna, ku zauna. To wannan ya sa sun ji daɗi ƙwarai. To shine ashe da Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ba da abin ya kasance da shi makahon ba kawai, hatta su wannan bayan Allah ya su ji shauki su ji daɗi na cewa kenan nan da gaba duk wanda to da irin wannan buƙata annabi zai ɓata rashi ba. Sai Allah ya karanta da cewa yanzu ma da'awar ka kai annabi ta canza salo, ta canza salo, da talaka da mawadaci da'awa duk guda ce, da bawa da mai bawa duk guda ce, da mace da namiji duk guda ne, da yaro da babba duk guda ne, duk da'awa guda ce. Allahu akbar. To shine Allah ya ce abasa wa tawalla, ya ɓatar ya juya baya, an ja'a al'ama saboda makaho ya zo mishi. Allah ya ce wa ma yudrika, wa ya sanar da kai la'allahu ya shi wannan makaho ya zakka zai tsarkaka, aw ya zakkara ko ya wa'aztu fatanfa'ahu dhikra, wa'azi kuma ya umfanar da shi. To wasu haka suke mayar da damiri da shi wannan makaho, wasu kuma daga cikin maluma suke mayar da damiri da shi dai wancan mawadaci wanda annabi ya nace a kai ne na yana son mi ya karɓi wannan addinin musulunci. Sai Allah ya ce ma annabi wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, wa ya sanar da kai, kana da masaniyar cewa la'allahu yazzaka, shi wannan zai tsarkaka, shi wannan mawadaci kana da masaniyar cewa zai tsarkaka, aw ya zakara, ko kana da masaniyar cewa zai wa'aztu fatanfa'ahu zikra, wa zai amfana shi, kana da wannan masaniya? Baka da ita. To kenan min na cewa akai shi. Mun fahimta ko? Sai Allah ya ce mai wa amma man ja'aka ko amma man istagana. Kaga shi wannan da kake gani mawadaci wanda ya wadaci kanshi, shi yana ganin ya isa kai ne saboda Allah ya bashi kuɗi, ganin shi ya wadatu, ba ya zo wurinka ba, ba ya mu'amala da kai ba. Shine amma man istagna, wannan da kake gani ya wadatun nan, Allah ya ce fa anta lahu tasadda, kai ko gare shi kan nace, ma'ana tasaddan kan matsi, kan nace kana son ka ga mi ya karɓi wannan addinin musulunci. Allah ya ce wa ma alaika Allah ya zakka, ya shugaba halitta, me yake akan ka in ma bai tsarkaka ba, in bai wa'aztu ba, me akan ka? Baka da laifi, baka da laifi, ko bai musulunta baka da laifin komi, in ji Allah. Allahu akbar. Sai Allah ya ce mai
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
To kun ga annabi ya kange da shi wancan mawadaci na annabi yana so ya gaya mi ya karɓi addinin musulunci. Kamar yadda bayani ya gabata na hikimar annabi cewa in shi wannan yawa yan musulunta, kaga duk mabiya ne za su bi addinin musulunci. To amma ga abin da Allah ya karantar da shi na cewa ko bai musulunta ba komai akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah na karantar da shi matsayin wannan makaho da ya tunkaro shi. Sai Allah ya ce wa amma man ja'aka, amma wannan wanda ya zo maka ya huskanto ka ya sa yana mai gaugawa shi fahimci addinin musulunci, wa huwa yakhsha, shine mai jin tsoron Allah. Allahu akbar, shine mai jin tsoron Allah. Shi ko ga Allah inna akramakum indallahi attaqakum. Ba ruwan Allah da asalinka, ba ruwan Allah da kuɗinka, ba ruwan Allah da sarautarka, ba ruwan Allah da kasancewa ka namiji. Shi ga Allah wanda yake da imani shine adda karamci wurin Allah. Inna akramakum indallahi kaga attaqakum. To shine Allah ya ce wa huwa yakhsha, wannan shine mai jin tsoron Allah. Allah ya ce fa anta anhu, kai ko annabi gare shi ne talaha ka shagaltu daga barin shi. Ya ce talaha kamar ka shagaltu da barin abu, kamar ga abu biyu sai ka shagaltu da wannan ka bar wannan. Yalla mun fahimta, ga wanda ka matse ma saboda kana ganin ga fa'idodin da kake sa rai.
Yalla mun fahimta. To bari ne da Allah da annabi yayi, sai Allah ya ce fa anta anhu talha, kai ko gare shi ka shagarta ka bar shi, ka tunkari wance ne wanda kake ganin mawadaci ne. Sai Allah ya ce kalla, ahir, kaga shan kunne ko kenan, kar a saki, innaha tazkira, wannan tunatarwa ne. Daga yanzu kenan kar a sake haka. Allahu akbar. Allah ka diba addini na musulunci. Aisha ta ce inda annabi yana koyi wahayi da wanda ya kamata shi koyi, ko ba haka ba? Da ya shi koyi. Daga nan sai Abdullah bin Umm Maktum ya ƙara samun matsayi mai girma wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har yanzu yana daga cikin ladannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai akwai lokacin da Annabi sun tai wata gazuwa, an ka bar shi shine jagoran Madina. Shi ba da sallah, in ka to da shari'a shi shari'a. La ilaha illallah. Kai, wannan bawan Allah ya samu daraja. To shine Allah ya ce innaha tazkira, wannan jan kunne ne. Jan kunne ne. Kai akwai hadisin da ya nuna in annabi ya ga Abdullah bin Umm Maktum sai ya shinhida mai mayahi ya ce zamna. Godiya ta tabbata da Allah wanda ya zarge ni akan ka. Zamna, annabi ya bashi matsayi ya karrama shi. Allahu akbar. Da Allah ka diba addinin musulunci yanda yake daidaita kowa, ya ce muku duka ɗaya ne. Kadiba yanzu nan, kadiba tsarin addinin mu na musulunci, shi na kawai adda tsari yanzu. Misali wanda ba taɓa sani ba, in ta ɗoro ba yaran ku guda ba, ba ƙabila ku guda ba, yana zawa yana musulunta, kana minti bi uku da shi sai ga ka zaka kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Ka ce dai kun yi sabo wanda yake na shekara da shekaru, tare da cewa kuma yanzu nan kun ka abin nan, kun ka san juna. To addinin musulunci ɗaya kai haka, ya mayar da kai da wanda ba ƙabila ku duka ɗaya. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin kaga sawa'in bainana wa bainakum. Kalma wannan ta tauhidi, kalmar la ilaha illallah, ita ke sai duka azan daidai a za a baɗai. To addinin muna kawai da wannan tsari, kuma ka amince ma mutum saboda ya musulunta. To amma wani addini adda wannan tsari in ba addinin ba? Babu shi. To shine Allah ya ce wannan tunatarwa ne, faman sha'a, wanda ya so, zakara, ya sai wa azdu. Ba'ana alqur'ani duka tunatarwa ne. Allah ya ce wa annabi wa ma alayka Allah ya zaka, ko ba haka ba? Me yake akan ka in ma mutum bai tsarkaka ba, bai wa'azu ba, bai tsarkaka ba misali? To sai Allah na karantar da duniya, ashe yau in kana mutum nasiha, abin da Allah kawai nasiha ce, baka iya tilasta, baka cewa dole sai ya buro aqida shi shi bika. Sai Allah ya ce innaha tazkira. Shi Qur'ani tunatarwa ne, tunatarwa ne, lita'iha uzunun wa'iya, saboda kunne mai kiyayewa ta kiyaye. Shi yasa duk mai da'awa tun daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har duk wani mai da'awa, abin da an nashi tunatar. Amma ya ce ya tilasta mutane dole sai sun bi, kaga wannan ba nashi ba ne. Abinda an naka tunatarwa, yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce kalla a innaha tazkira, wannan jan kunne ne, ko ce wannan tunatarwa ne, duka ma'ana guda ce. Allah ya ce faman sha'a, duk wanda ya so, zakara, sai ya wa'azta da abin da ake karantar da shi. An tsoratar da kai Allah ai maka nasiha, to wanda ya so shi wa'azta da abin da aka karantar da shi. Allah ya ce wannan Qur'ani wa asalin sa fi suhufin, yana cikin takardu mukarrama, abin karramawa, abin girmamawa, abin darajantawa. Allah ya ce marfu'atin, madaukaka ne, mutahhara, kuma masu tsarki. Kai da ganin tsarin Alqur'ani ka san bai daidai da duk wani littafi ba. Qur'ani na ɗai addaha matsayin da duk harafi lada 10, duk harafi guda lada 10. Kuma ladan ba ta tsaya 10 ba, Allah yana linka yama wanda ya ga dama linki ba linki. Qur'ani na ɗaya kai gashi abin karantawa ne kuma mu'jiza ce, bayan wannan kuma kariya ce da mai karanta shi. Kana karanta shi kuma kana samun kariya, kuma bayan kariya kana samun lada, duk harafi lada 10, duk harafi lada 10. Kai Qur'ani na ɗaya kai ba kai da ka karanta shi ba, har ma'aihinka da ya sa ka makaranta, alƙiyama yana da matsayi ga Allah. Yadda ka gana ana naɗin saraki, sarakin ma namu, ko ba haka ba? To duk ɗan da duk ma'aifin da ya sa ɗa ne Karatu har ya sa Alƙur'ani, alƙiyama sai ai mai naɗin sarauta. Kuma a ɗauko irin hula mai kyau ta zinariya aza mishi. To wannan hon ma'aihin da ya sa shi makaranta, ina da shi da ya karanta? Ƙur'ani na ɗaya kai alƙiyama a ce ka karanta shi irin yadda kake karanta shi nan duniya. Ƙur'ani na kawai da wannan matsayi. Yadda muke cikin masallacin ga, haka ne ake duk cikin farfajiyar aljanna. To matsayinka inda za ka ganowa ba daidai yake ba da wanda ya ka nacewa da karatu Alƙur'ani. Sai an shiga farfajiyar can ne sai a ce mai ya karanta. Yuqalu li sahibul Qur'an iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya. Duk ana cikin farfajiyar aljanna fa sai a faɗa ga makaranta Alƙur'ani a ce ku karanta. Mutum na karantawa shi na yi sama. Mina ne yake yi sama da shi, ba a sasan ba ne. Ai shi a sasan ya an taushe fito ko? To kana karantawa kana ana yi sama da kai. Me ke yi sama da kai? Mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Kai ƙarshe annabi ya ce masabkinka ƙarshen hardarka. Matsayinka bakin ƙarshen hardarka. In ka hardace kana can maƙwabtaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In baki wuzibi biyan na ka tsaya to kana nan, in 10 ne haka, in 15, gwargwadon har da mutum gwargwadon matsayi ne alƙiyama cikin aljanna. To in ba Qur'ani wani na adda, wani littafi na adda wannan. Hai Allah ka ba mu ikon karanta Alƙur'ani. To shine Allah ya ce bi aidi safara, kuma wannan Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne ta hannayen marubuta. Su ne safara, marubuta, masu rubuta wahayi, wanda sun kai kofi ne daga Lauhil Mahfuz, daga Baitul Izza, an kashe wannan sama ta duniya. To nan da Allah ya ce bi aidi safara, Allah ya saukar da shi ne ta hannun marubuta. Malamin tafsiri su zantuka guda uku. Wasu sun ce marubutan nan mala'iku, wasu sun ce safara kin nan su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu sun ce safara duk makaranta Alqur'ani. Amma magana wata ta zama ingantatta shine safara su ne dai mala'iku. Annabi ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratul kiramil barara. Duk wanda ya kware makaratu Alqur'ani, alƙiyama yana tare da mala'ikun da ake kira a safara. Ga kujera da ka gata su kuna zama wuri guda. La ilaha illallah. Saboda darajar Alqur'ani, kadiba dama ka mala'iki ne, hagun ka mala'iki ne. Saboda karatu Alqur'ani da kake yi. To kaga wannan mala'ikun su ne ake kira safara kenan. In mun ɗauka magana wadda take ita ce mafi inganci. To ashe da Allah ya ce bi aidi safara, Qur'ani nan Allah ya saukar da shi ne ta hannayen marubuta, su ne mala'iku. Daga Lauhul Mahfuz sun kawo kwafi ne zuwa ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kamar yadda bayani mun ta bayani, Qur'ani sauka biyu yayi. Akwai sauka ta farko daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Daga nan sauka ta biyu Allah ta saukar da shi shay'an fa shay'an, a hankali a hankali, tsawon shekara 23. To haka ta sauka, Allah ya ce bi aidi safara, ta hannayen marubuta. Allah ya ce kirama, kiramin. Su wannan marubuta kiramin masu daraja ne, masu daraja ne, suna da matsayi ga Allah. Barara kuma suna da'a ga Allah. Ba irin mu ba ne masu samun Allah. Haka samu wai daga cikin wanda suke cewa musulmi, kaga inda suke walakantar da Alqur'ani. Kaga wanda ake kira da sunan malanta, suna nan suna cibbo, suna sihiri, suna abin da sun ga dama da Alqur'ani. Wai ho Qur'ani ho sai a ɗauko takarda, takarda, hor takarda, wai a rubuta aya Alqur'ani da jinin haila. Wai saboda a samu duniya, saboda a biya buƙata. Wai kuma masu cewa musulmi ne, da Allah ina musulunci? Wallahi ba musulmi ba ne. Wallahi suna ne. Duk mai walakantar da Alƙur'ani, duk wanda yake sarrafa Alƙur'ani don ya samu duniya, shi sihiri da shi, ko ya shafa mai wani najasa, wallahi babu zancen musulunci ta tare shi. Ba musulunci tare da shi. Ƙur'anin Allah, magana Allah, a abin wasa. Ai, Allah akwai hankuri gare. Shi yasa hikima ta Allah, duk abin da mutum yake yi ko, shi ta yi.
I'malu ma shi'tum na. Ka san dai yanzu ba dan rahama Allah ba, ko ba dan talalar da Allah yake ba azzalumai ba. Ka san dai mutum da kai shaho ta'annuti da Alƙur'an da ka shawo mai kashin kashi, Allah ya kamata a ce ya gama da kai kai tsaye. Amma ga Allah ya bar mu saboda ka'ida da ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Istidraji na Allah ke taimaka irin wannan mutane. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka tusa mana sanin girman Alƙur'ani ka cikin zuciyoyin mu ya Allah. Hai, la hawla wala quwwata illa billah. To sai Allah ya ce qutilal insanu.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Allah ya ce qutilal insanu, Allah an ci ɗan adam. Al insanu huna al kafiru, kahiri wanda bijiri madoka Allah, wanda ya ƙi bauta Allah, ya fifita rayuwar duniya da lahira. To shine Allah ya ce qutilal insanu, Allah an ci ɗan adam. Ma akfarahu, kai mamakin kahircin shi, kai mamakin kahircin da ya Allah ya la'ance shi. Ibn Jarir Tabari ya ce yana iya ɗauka har yau wannan aya tana iya ɗauka cewa qutilal insanu, Allah an ci ɗan adam, ma akfarahu, da Allah kai mamakin ɗan adam yanda yake kahirce ma Allah. Kai Allah kariba ɗan adam. Kamar aya da Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ka san dai yanzu ko duniyance wanda ya maka gata a ce ai sanadiyar samun mulki wanda kuke gani wanda ya tsaye da taimako Allah ya samu mulki, sai a ga rana tsaka ka butulce mai ka walakanta shi, inda Allah ya yi mutane za su ɗaukar ka. Butulu ko ba haka ba, ba ka da kirki. Mutane tsoron ka ma za su yi inda ka yi mu wani balle wanda annan. To hadi ba dan abin da ya maka hawa, dan ni'imar da ya maka ba ta karta karyawa. Ko mutumin da ya karantar da kai misali, a ce malamin ka ne, shi ya karantar da kai, yanzu sai da ka samu ilimi sai ka nuna shi zero ne, kai ne wani abu. Kana walakanta shi, kana aibanta shi. Malami mutane za su cewa. Kaga mutum za su ɗauka. To di ba Allah da kai ne. Allah da kanshi ya halicce ka, ya yi maka ni'imomin da ba su lissawa, amma sai ka butulce mai. Da Allah bai isa ai mamakin ɗan adam ba. Kenan kai mamakin jara'a ta ɗan adam har ya kai ce ma Allah. Shine ma akfarahu. Kai mamakin abin nan yake ƙarin hali na ɗan adam yanda yake kare ma Allah. Allah da ya halitte shi, ya shirya halitta ta yi, ya tsara mai yadda zai cin abinci, yadda zai neman abinci, amma ga shi ranar tsaka ya kahirce mishi. Kai mamaki wannan. Ɗan adam ne kawai adda wannan butulci. Shi sa Allah ce wa kana al-insanu aksar shay'in jadala. Ɗan adam haka ne yake. Ɗan adam ne kawai ya kai ka gane cikin shirka tsumu tsumu ya ce to Allah ne ya ga dama, inda Allah bai so da ina yi. Ɗan adam ne kawai adda wannan butulci kai tsaye, kuma ya sani, ya san ba haka ba ne, amma sai shi burja ya ido ce wallahi Allah ne, kaddara ce, kaddara ce. Kuma shi in ga ɗara shawara kaddara ce, to abin da ke gyaran shi na duk abin da zama musiba gare bai yarda shi dogon kaddara. Yan ka ce shi tarbi mota, ai kaddara ce. Dan sha tarbarta, sha tarban mota, ka ce wani hau soro ka haɗu, kaddara ce. Dan sha yarda a kawo abinci dakka ciwa ne, saboda Allah ya kaddara ka koshi, Allah koshi za ka yi, bar shi. Ya ce ran mai na an kai kundi ban mahaukaci, shi abinci in ba a ce ba ana bayyana ko ba haka ba. To shi da adam inda za ka gano Allah ya gaskiya, aksar shay'in jadala, jayayya da musu, duk abin da ke gyaran shi to ne yake riƙewa, Ta jayayya. Amma duk abin da zan musiba ce gare shi, to gudu ne yake yi. Amma duk abin da yake gyara nai, sai ga sha ya tafi shi na gyare-gyare. Ai da Allah ya saya wa ɗan adam basira, ya san hayya ta ƙwar, ya san lala. Ko ba haka ba? Tun da Allah ya bayyana ma ɗan adam. Kuma duk abin da yake zama alkhairi gare shi ya biya sani. Yanzu duk mai ce muku wanda za gani cikin alaihi dumu-dumu, ya ce lokaci na haka Allah ya kaddara. Ma'ana Allah ya kaddara mai wannan abu, ko ba haka ba? To kamar irin wannan misali, tunda haka ne shi Allah ala kulli shay'in qadir ne, ko ba haka ba? Tunda ka ce komai daga Allah ne, to abinci ma ka barci. Ka bar shi ta kasuwa, Allah ya ne ka zama wadaci, wallahi ga kuɗi. Da Allah sha yarda. A kai mai amarya ka ce wani da Allah da kusance ta. Shi da ka daban ta daban. Eh, Allah ya kaddara ku samu ɗaya, sai kun samu. Da Allah sha yarda. To amma duk hanyar da ka gyaran shi, ita zuwa sha gyare-gyare, amma duk abin da zan inda kisan samu hujja ne, dan shi bai buƙata ta yake ya ce kaddara ce, wallahi kaddara ce, ni kana na samu kaina kaza. Allah ya kare mu. To duk wannan bujinci na dan adam, to shine Allah ya ce kai mamakin dan adam. Allah an ce dan adam, kai mamakin kahircin da yake mu Ubangiji. Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqa. Dan adam, Allah ce ya diba da menene an halice shi. Asalin halitta shi ya komo shi tare baya. Asalin halitta ta Allah ce da me an halice shi. In ma ya ki ba da amsa, Allah ya ce min nutfatin. Tare da cewa kowa ya san da abin da an halice shi. Kowa hatta kafirai. Haka Allah ya ce, kowane ya san da abin da an halice shi. To shi ne Allah ce, kawo baya kai tunanin halitta ka da mi mun halice ka, inji Allah. Allah ce in baka sani min nutfa, da digon mani mun halice ka. Khalaqahu, Allah ce mun halice Adam. Fa qaddarahu, mun ka kaddare shi da zama mutum. Kariba da Allah. Allah ce kalla inna khalaqnahu mimma ya'lamu. Sun san da abin da an halice su. Da ganin dai halitta ka kai na Adam, ya kamata ka sallama ma Allah. Kariba digon mani dai. Amma Allah ya ce da shi ne khalaqahu, mun ka halice shi, fa qaddarahu, mun kaddara mai zama mutum da shi. Allah ya ce thumma sabila, sannan har ya hitowa ta duniya, yassarahu, Allah ya hore mai. Allah ya sauke mai har ya hitowa duniya. Wasu daga cikin maluman tafsiri irin su Imam Mujahid sun ce nan da Allah ya ce summa sabila yassarahu, ma'ana sun ce hayya dai wannan ta rayuwar da yake yi. Tunda dukkan ɗan adam Allah ya ce inna hadainahu sabila. To sun ce sabila kin da ake nufi kenan, summa sabila yassarahu. An hore mai kowace hayya. Yanzu da muke rayuwa duniya, kun ga wanda sun ga zaba ma kansu hayyar kirki, ita za a hore musu. Wanda sun ga zaba ma kansu lala hayya, ita za a hore musu. Kamar can da Allah ya ce fa amma man tsaga wa asal hayata duniya, ko nan cikin suratul layl kai. Allah ya ce amma man istagana, afwan, nan cikin suratul layl. Ku kama na age shi. Fa amma man tsaga wa asal hayata duniya, ba ita ba, mutashabihana. Fa amma man a'ta wattaqa kai wa saddaqa bil husna, ai Allah ce bi fasana yasiruhu. To kaga haka amma man bakhila wastagna wa kazzaba bil husna sima fasana yasiru al usra. Kowanne duk hanyar da mutum ya kama ana sauƙaƙe mai, ana hore mai ita. Mun fahimta? To ya sun fahimta sun ce sun masabila yassarahu, ma'ana hanyar da ya zaba maka shi. Duk hanyar da ya zaba mai ana sauƙe mai, ana sauƙe mishi ita. Amma maluma sun rinja da cewa hanyar hitowar duniya, ta da cewa kowancan bayani wasu sun karfafe sun ce shi ake nufi. Amma na tunda ana bayanin halitta ta yi, kaga a yi bayanin hitowa ta duniya shi ya dacewa da siyaƙin ayoyin. Tunda Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, ko to tunda yanzu an halicce shi cikin ciki zai zama a summa sabila yassarahu, sannan har ya hitowa ta duniya kuma mun sauke mishi. Kai da gani inda ka hito duniya ya kamata ka sallama ma Allah wallahi. Yanzu yaran da yara mata wanda ba su san ta aure ba, da za ka ce ma yariya nan na aka aihuwa, wata ƙarya za ta ce ƙarya za ce ƙarya ne, ko ba haka ba? Kadi ba saboda hanyar da za a cewa mutum ya hito, kaga hankali bai ɗauka, ko ba haka ba? Amma ka diba horewa ta Allah, In mace ta ɗauki juna biyu, yanda aka yi tsarin halitta ko, wallahi tsarin halitta ya kamata a sallama ma Allah. Yanda Allah yake tsara halitta ɗan adam akan tsari. Yanda in mace na naƙuda, watan shika take fashewa ta wasu ruwa horhoru, ruwan nan suna hitowa, duk sai a ɗayyace mata abin nan al'aurarta. Duk ko ina heshi taushi, inda ƙasusuwa yanzu yanda ka san tsoka, a hore sai mutum ya hito, kuma jim kaɗan sai su koma yanda suke. Kadiba sun sabila yassarahu, horewa ce ta Allah. Allahu akbar. Allah ya ce bayan wannan summa amatahu, sannan da kuma sai mu karɓi rayuwar shi. Amatahu, mu kashe shi. Fa aqbarahu, mu kabartar da shi. Kaga mu kabartar da shi wai inji Allah. Mun gane mu kabartar da shi. Ma'ana ja'alahu za qabari, sai Allah sai ya shi ma'abuci kabari. To da Allah masu garrama ko masu shakka kai afwan dangane da azabar kabari, suna ga in mutu ya mutu, waya za a ce za a mai azaba. Ɗan adam, ka diba yadda Allah ya tsara rayuwarka. Kowane da yake shigowa duniya, to haka Allah ya tsara rayuwa ta marhala marhala. Yanzu kun ga rayuwar da an kai cikin ciki ba ina ta waje bace. To haka rayuwa ta bayan mutuwa ba irin wadda aka yi waje bace. Yadda mun fahimta, kaga lokacin da kake cikin ma'aifiya, tsarin halitta daban ne, ya sha bambam da na shigowa duniya. Da yadda za ka sanin ba ɗaya ba ne, da Allah yanzu da muke cikin cikunan iyayenmu, ba muna ci muna sha ba, to da baki ne muke ci muna sha, ba cikin bututu ba ne, cikin bututu ne duk abin da ma'aifiyarka ta ci ko ta sha, sai Allah ya miki ɗan makashi ya shiga cikin bututu. Da cibiya Allah yake sai ya maka duka wannan abinci kake rayuwa. Shi yasa yanzu kana shigowa duniya sai a liƙe ga hayya kuma, to ga hayya kuma an ƙare da ita. Yanzu baki zai fara aiki. To don ka san da ba ɗaya ba ne, yanzu ka ta duk likitan duniya saboda ƙwarewa ta ce kai ni gaskiya hawa na ka je da ci abinci da baki. Yanda nake asali na a mesa asali na. Abincin nan bututun nan ne da ni saba ci can cikin ciki a mesa mai abina. Da Allah wani likita iya. Allah babu shi. Saboda tsara Allah ne, yanzu kuma Allah ya canza ka daga yanda kake cikin cikin ma'aifiyarka. Yanzu da kake rayu kuma wata sabuwar rayuwa ce, ita ma ta daban ce. Yadda ka san wacce ta cikin ciki ta daban ce, to wagga ma ta waje ita ma ta daban ce. To yanzu ko baya an mutu, ita ko ita ma wata iri ta musamman. Da yanzu ba gangar jiki ce aka aiki da ita ba yanzu. Rayuwar tan taka ita ce kuma yanzu ake ma aiki. Yalla mun fahimta. Yanzu in mutu ya mutu, ba wai gangar jiki ba wannan, ba ita kuma yanzu aka aiki ba. A'a, rayuwa ruhinka shine in kai mutumin kirki ne yana cikin ni'ima ana ni'imtar da shi. In mutumin banza ne yana cikin azaba ana mai azaba. Dan me ke karantar da kai wannan? Gashi Allah ce summa amatahu fa aqbarahu. Sai mu karɓi rayuwar ɗan adam mu kashe shi inji Allah, fa aqbarahu kuma a kabartar da shi. Kadiba wata magana, fa aqbarahu a kabartar da shi, ma'ana kenan da ya mutu kuma rayuwa ce ta kabari yake. Kaga in wuta ta kore mutum kurmus, rayuwar kabari ce. In kuraye sun ka ce mutum dai rayuwar kabari ce. Yadda mun fahimta. In mutumin kirki ne, wuta ta ƙone shi kurmus, babu gangar jiki na duniya, ko ba haka ba? To rayuwar can tana can Allah na ni'imta ta. Yadda mun fahimta. Haka in mutumin banza ne shi ma, in kura ta ciye shi, rayuwar tan dai ita ce ake ma azaba ko ita ake ma rahama. Yalla mun fahimta. Ya za ka gano wannan? Da Allah ko yanzu in mutu ya kwanta, da Allah bai gana abubuwa cikin kwana. Rayuwa ta ba ta gano mai abubuwa. To da Allah yanzu in rayuwa ka ta gano maka wasu abubuwa da ka gani cikin kwana, akwai mai karyata ka? Akwai mai karyata? Saboda da rayuwa ta holke da ta kwana ɗaya ce. Ba ɗaya ba ce ko ba haka ba? Yanzu nan gane tare da kai kana holke ina holke. Sai ka toka ta ce mana nan hore nake ba hota wannan nake ba. Na ho Amerika na nake tare da suwa ne tare da suwa ne. A bar ma wuri ɗaya za mu yi. A ce wallahi wani ya gusa. Wallahi wani bai da hankali. Ko ba haka ba?
Saboda rayuwar holke daban ce. Amma Allah in kai kwana sai ka ce mi wallahi kaga cikin kwanan gada ni wai na mahalki mu da su dai su mu yi hannu da hannu. Da Allah akwai mai karanta ka? Ba mai karanta ko ba haka ba? To ashe rayuwa ta raye, yanda kake raye da kai yanda kake kwana ba ɗaya ba ne. To haka yanda kake rayuwa yanzu da bayan mutuwa ka ba ɗaya ba ne. Shi Allah ya bambanta abi ne. Rashin hankali ne a ce ma ana ni'imtar da mutum bayan mutuwa ta yi ka ƙaryata, ko a ce ana mutuwa azaba bayan mutuwa ta yi ka ƙaryata. Dan ba irin rayuwar da ka saba da ita ba ne. Ba ɗaya ba ne da rayuwar ciki da ta waje da bayan mutuwa duk ba ɗaya ba ne. To shine Allah ta summa amata, sai mu kashe mutum, fa a kabar hukum mu kabartar da shi. Ma'ana kenan kana mutuwa kuma shikenan zuwa rayuwar kabari ce. Ai shine wurin Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Nan gaba kuma wata rayuwa ce wadda ta barzakhiyya, sai lokacin da kuma an tashi. Ai yanzu kai da tun mutum na farko da ya riga ya mutuwa, iya annabi Adam ko ba haka ba, Kabila ko ba Habila, Kabila ko afwan Kabila, aiwa Habila kai, Habila da an kama kishin gilla, da wanda ya mutu yanzu ai har yau ba su kai lahira ba, har yau ba a kai lahira ba. Yana mun fahimta. Ita lahira ita ko ta musamman ta gaba ina za a zuwanta. Yanzu duk wanda ya mutu yana rayuwa barzakhu, ya ce barzakhu abin da ya sha makanci ba tai kuma Allah ya ce wa bainahuma barzakhun. Barzakhu, ita barzakhu ta sha makance ka babu ka duniya kuma babu ka lahira. Wata rayuwa ta musamman wanda sun ka mutu sun ka sayan da suke. Amma yanzu kai sai abin nasu ya dan nasanto ma, amma ya haƙiƙanin rayuwa ya suke rawa ba sani. Duk wanda ya mutu yana nan wata rayuwa, duk wanda ta mutu tana nan wata rayuwa. Ba a cewa an mutu ana lahira. Ai shi yasa annabi ya ce kabari da kuke gani shine farkon masauki na lahira. To kaga kabari ba wai dan ramin da aka saka ba, a rayuwa bayan an mutu wani masauki ne na farko kake a kai lahira. Yalla mun fahimta. Dan shi gashi Allah ta summa amatahu fa aqbara, sai mu kashe mutum mu kabartar da shi. Ma'ana yana cikin kabari kenan, yana cikin wata rayuwa. Allah ya ce summa idza sha'a, sannan Allah idan ya so alƙiyama ta tsayu an sharahu, sai ya tayar da mutum. Nan maluma sun ce kaga Allah zo da wannan tsiga summa idza sha'a, kamar ka ce kenan alƙiyama watakila ne, tun da gashi Allah ce summa idza sha'a, ko ba haka ba? Maluma sun ce ba hakan na abi yake ba. Da Allah ce summa idza sha'a, saboda shi Allah shi na ɗaya yake da ilimi dangane da alƙiyama shi za su tsayu, sai ya bar ta wuri ne sai ya ga dama. Ma'ana gaggauta za shi ko zai jinkirtawa idza sha'ana, yadda mun fahimta summa idza sha'ana, shi yasa an zo da wannan siga summa idza sha'a, in Allah ya so kenan, da ya so kuma an sharahu sai ta da mutum shikenan. Allahu akbar. Sai Allah ya ce kalla lamma ya qadi ma amarahu. Kai da Adam har yau bai ƙara abin da aka umarce shi ba, haro da sarwa. Matuƙar kana raye to haro da sarwa ba a cewa ne ya yare tarar a shi wani ai ya ƙare shi kai har sun ƙare. Yadda ma fahimta a ce shi wani ai ya ƙare ibada shi kenan yanzu. Matuƙar dai kana raye to akwai sarwa, dan sai mutuwa ta zo maka. Mutuwa take ke yanke ka tsakaninka da ibada. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To Hassan al-Basri ya ce ya ta saurare kamar malumin tafsiri, amma shi abin da ya fahimci wannan ayoyin, abin da fi fahimta ta yi, wadda kuma wanda fahimta shi ganin ita ta dacewa, sai ka haɗa wannan aya da ta baya gare ta. Nan da Allah ya ce summa idza sha'a ansharahu, sannan in mun ga dama ɗan adam sai mu tayar da shi. To yanzu Allah ya tayar da shi, sai Allah ya ce a'a kalla da sarwa dai, lamma ya kadi ma amaru, saboda bai ƙara abin da Allah ya umarce shi ba. Kenan ba za a tashe ka ba, saboda ba ka mutu balle a yi mi balle a tayar da kai. Yalla ma fahimta. Kenan sai ka mutu ne, bayan ka mutu to shikenan za a cewa kenan ka ƙara abin da an kai maka umarni, abin da Allah ya ɗora ma ka ƙare. Yan kenan sai shirin tashi.
To ya ce har bai mutu balle ya zai ya kare abin da Allah ya umarce shi, balle a tayar da shi. To sai Allah ya ce mi?
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu, Adam shi dubi mana, ila ta'amihi, zuwa ga abincin shi. Kun ga bayan Allah ya karanta da mu ɗan Adam shi dubi asalin halitta ta da mi mun halicce shi. Ai Allah ya karanta da mu asalin halitta mu, kuma haka ba? To abincin da muke ci, Allah ya ce haka abincin da ɗan Adam yake ci, ɗan Adam shi dubi zuwa ga abincin shi. Da Allah akwai wani mai ciyar da shi wanda ba Allah ba? Akwai mai cewa shi yau abincin da ya ci ba na Allah ba ne, na wani ne? Babu shi, kuma haka ba? Komi na Allah ne. Duk abincin da zaka ci, abin da zaka sha, kai kanka na Allah ne. Ba wani abu wanda ba na Allah ba. To shine Allah ce ɗan Adam shi dubi zuwa ga abincin shi. Allah ya ce anna musu Allah mu ne sababan alma'a, mun ka zubo da ruwa daga sama, sabban zubowa. Allahu akbar. Allah sha da mu ruwa masu albarka. Allah sha da mu ruwa masu albarka. Ya ƴan uwa, ya kamata a zame zuwa addu'a wallahi. Ku diba yanda Allah ke ta jaraba mu, sai an damo hadari kuma sai Allah ya juyar da abin shi. Ishara ce Allah ke ta yi muna. Sabon Allah mu yayi yawa. Sabon Allah mu yayi yawa. Allah kowa ya san tabargazar da yake ya tuba ya gyara. Wallahi mu tuba mu gyara. Mu ta istighfari ga Allah. Laihuka mu sun yawa, musamman cikin wannan inuka da muke. Inuka wanda Allah kullum hannuwa ne suna shimfiɗe, in ka saba mai da rana, da dare yana shin hannuwa yana karɓi tubanka. Inda da ka saba mai duk ini yana shin hannaye ne ya karɓi tubanka. Da Allah mu ga tuba ga Allah. Allah sa mu iya. To Allah ce mu muke zubo da ruwa daga sama zubowa. Bayan mun zubo ruwa daga sama zubowa, Allah ta summa shaqqaqana al-arda, sai mu tsage ƙasa shaqqan tsagewa. Kadiba ruwa in sun sauka yadda ƙasa take tsatsagewa, tsiro na hitowa. Allah ya ce in ta tsatsagen nan, fa ambatana fiha, sai mu kirato daga ƙasa habban, ƙwaya daban-daban. Haci, dawa, masara, wake, shinkafa, alkama, duka ga suna abinci daban-daban. Allah ya ce wa inaban, da inabi, rezon. Allah ya ce wa qadaban, da kuma qadaban. Qadaban ciyawa ce, amma ciyawar da mu da dabbobi duk muna amfani da ita. Yanzu daga cikin abincin da muke ci babu cawa. Akwai cawoyi ma ko ba haka ba? Akwai cawoyin da muke ci. To shine Allah ya ce qadaban kenan muke abin nan bayan anab da yake hitowa, Allah ya ce wa qadaban, kuma da ciyawa wadda mu ci, dabbobi su ci. Allah ya ce wa zaitunan, da zaitun. Allahu akbar, ita mai albarka. Wa shajaratan takhruju min turi sina'a tunbitu bid-duhni wa sibgin lil akili. Kun ga iccen zaituni, icce mai albarka wanda da mai kin shi ana abinci, kuma yana gyara fata, kuma ana cin ɗiyan iccen, ko ba haka ba? To shine Allah ya ce wa zaitunan wa nakhalan, da kuma da binnai, ga sunan itacen da binnai wanda suke kasan muku ɗiya ku ci. Kai, Allah ya ce wa hada'iqa, da gonaki daban-daban, guluban, wanda suke cike da abinci. Ya ce hada'iqa guluban, ma'ana irin gonakin da kake gani ko ina lub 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 suke, ko ina itace ga sunan ko ina, wasu sun shiga, wasu sun sassarka, wasu sun shiga cikin wasu. To Allah ya ce haka ga gonaki nan wanda suke cike da abinci. Allah ya ce wa fakihatan, da kayan marmari. Mun san fakiha, kayan marmari, lemu, ayaba, banana, da jeran tuwa, duka ga sunan fakiha kenan. Allah ya ce wa abba, da abba.
Abba, Abdullah da Abbas ya ce duk ciyawa wadda dabbobi kawai ke ci, ita ce abba. Allah ce duk muke hito wannan. Allah ce duka wannan mata allakum, daɗin ku ne, wala an'amikum, da dabbobinku. La ilaha illallah. Ku ci, dabbobi su ci, duka Allah ya wannan. Allahu akbar. To ba nan gizo ke saka ba, in ji Bahaushe. Ai ana shagalin duniya ake mi. To Allah ya ce fa idza ja'ati.
وإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce fa idza ja'at as-sakha, yayin da mai dumautarwa ta zo, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan ɗaya ne daga cikin sunayen alƙiyama. Alƙiyama kun ga Qur'ani Allah ba ta suna daban-daban. To na Allah ya kire ta sakha. Satin da ya gabata mun ga Allah ya kire ta tammatul kubra, ko ba haka ba? Can baya mun ga Allah ya kire ta haqa. Can baya Allah ya kire ta waqi'a. Duka dai Allah ya ce yayin da mai ɗumautarwa ta zo, ma'ana yayin da alƙiyama ta tsayu, cai wannan ini. Allah ya ce yau mai firul mar'u, wallahi rana ce wadda almar'u ya firru, mutum zai yin gudu, min akhihi, daga ɗan uwansa, wanka ko ƙananka, uwa ɗai uba ɗai, ina ranar ta kanka kake yi. Wallahi nafsi nafsi. Bayan wannan Allah ya ce wa ummihi, mutum na gudun ma'aifiyar shi, ma'aifiya mutum na gudunta. Allah ya ce wa abihi, da babansa. Allah ya ce wa sahibatihi, mutum na gudun matarsa, wadda kake cewa in ba ita sai rijiya, ashe ƙarya ne. Ran da kana gudunta. Allah ya ce wa banihi, da ɗiyanai. La haula wala quwwata illa billah. Wasu saboda mi? Allah ya ce li kulli imri'in, domin kowane daga cikin su, li kulli imri'in, domin kowane mutum, minhum, daga cikin su, sha'ani yuguni yau mai izan kai wannan ini sha'ani yuguni. Allah sha'ani shi ya wadace shi. Baka ta wani, taka mata taka ta ishe ka. To wannan hukar ce ni da wani, mu da wance. Wallahi ta shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Aisha ta tambaye shi, ya shugaban halitta, wa alkiyama muna haɗuwa irin yadda muke haka? Annabi ya ce ƙwarai ko, amma wuri uku Aisha, da kulli mar'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Wuri uku Aisha, kai ba ruwan kowa da kowa. Annabi ya ce wuri na farko, lokacin da an ka tsayo gaban Allah, an ka tsayo gaban Allah, za a yi ma bayu hisabi, kai rannan ba ruwanka da kowa, sai ka ga mahita. Wuri na biyu, annabi ya ce lokacin da ake jeho takardu, kana dibin dama ko hagu, wannan lokaci in ba ka samu takardarka da hannun dama baka ba ruwanka da kowa. Wuri na uku na ƙarshe, annabi ya ce lokacin da ake cikin akan lokacin da ake akan sirati, ana akan siratin nan, kai ba ruwanka da kowa wallahi. Kowane sha'ani ne ya ishe shi. Allah, kowane sha'ani ne ya ishe shi. Allah ka gyara mana wannan ini. Haula wala quwwata illa billah. Sai Allah ya ce wujuhu yawma izin.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allah ya ce wujuhun yawma izin, wasu huskoki wannan ini, musfira, suna cikin haske. Ha, Allah ka sa akwai huskokin mu ciki, Allah ka sa muna ciki. Allah ya ce dhahikatun, suna dariya hada kyakyatai, mustabshira, suna bushara ga junansu. Allahu akbar. Allah ka sa muna ciki. Allah ya ce wa wujuhu yawma izin, wasu huskoki ko wannan ini, alaiha gabara, wallahi kura take akan su, kura ta lulluɓe su, da ka gane su babu kyawun kallo. Allah ya ce tarhaquha qatara, bakin ciki ya lulluɓe su, bakin ciki, damuwa ta lulluɓe su. Me ya jawo musu wannan? Allah ya ce ulaika su humul kafara, su ne kahirai masu kahirce mu dokokin Allah, fajara, kuma suna fajirce mu dokokin Allah, kahirai ne kuma fajirai ne. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Akwai lokaci ko minti 3? Babu lokaci, sai dai mu yi ɗan tambihi dangane da wannan inuka, musamman ini na gobe wanda alhazanmu za su fara aiki. Gobe ne za a fara aiki. Yanzu duka wanda kaga shi a Makka ya jima da zuwa ko ya zo jiya, sai dai a yi zance a yi umara, umara ce an kai, ana jira lokaci aiki hajji. Gobe ne ake fara aiki hajji, ini na 8, gobe ne za a fara aiki hajji. Wanda suke hajji na tamattu'i, gobe ne da nan masauki kowa zai yi wanka, ya yi nafila biyu, ya ce labbaik Allahumma hajjan, ya zo za aiki hajji, ya sa ihraminsa. Da masu hajji wannan na kirani da masu hajji na ifradi, duka gobe na gaba ɗaya za a tattara a yi Mina. Allahu akbar. A zo can Mina a yi sallar azahar, a yi la'asar, duka za a yi ƙasaru, amma ba a game su, ba a jam'u taqdim, kowace da lokacin ta za a yinta. Magariba, isha'i, duka ana Mina. Daga nan kuma idan sahiya ta yi, gari ya waye, sai a tunkari kuma hilin Arfa. Allahu akbar. A zo a yi tsayo Arfa ran Juma'a, a yi tsayo Arfa, a yi sallah azahar, la'asar, magariba na yi, sai a gangaro Mash'arul Haram a ta zikiran Allah, a zaka Muzdalifa a kwan. Allahu akbar. A kwan dare ana zikiran Allah. Bahaushe shi da Bahaushe ke cewa kwanan mundulha. Wai aka kai mutum amarya kaka kai ba ka san kwanan mundulha na aka yi ba, wai ka san ba a kwana, wai ba a kwana, wai Muzdalifa ta zama mundulha, saboda an ce ana kwana dare ne ana zikiran Allah. To a kwan dare ana zikiran Allah, ana zikiran Allah, ana ambaton Allah. Masu rauni, mata da tsohi da masu rauni, tsakar daren nan sai a kama hayya a yi Mina. Wanda adda da ƙarhi su ko sahiya ta yi, sai su kama hayya lokacin da rana ta hito, su kama hayya su masu yi Mina. Ana ta ana ambaton Allah bisa hayya, tsinci duwatsun da za a yi jiha ranar sallah kenan. Za a jiho jamra guda ce, za a jiho Jamratul Kubra, ita ɗaya za a jiho. Da ai jiho sai a ta a yi yanka, a yi aski, a yi tsawafi, shi kenan aiki haji shi kenan ya ƙare. Bakin sallah ne an ƙara aiki haji, bakin sallah shi kenan, layalul ashar sun ƙare. Daga nan duk abin da an ka hana maka, mahazuratul ihram, don an halatta maka. Amma in ba kai tawaful ifada ba kuma, to wannan kuma ba za ku sanci iyali ba. Amma kana isa tuha da turare da komi. In ka yi tawaful ifada, wannan an saka maka ragama, komi ka yi. Sai a jirayi kwanaki ayyamu tashrik, don Mina ake yin su. Kenan alhazai za su yi kusan kwana 4 Mina, wasu kwana 3, domin Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. To kun ga ashe wannan kwanaki masu albarka ga sunan suna ta ban kwana, suna ta ban kwana da yawa. Kuma daga cikin mu Wallahi akwai da yawa ba su ribace su ba. Wai mu yi iya ƙoƙari mu ta zikiran Allah, mu ta ayyukan alkhairi, magungunan alkhairi, amma da yawa daga cikin mutane sun kasa. Har inukan ga su zo su shuɗe, kuma ba lalle ba ne ka kai baɗi wallahi. Inuka ne wanda babu kamar su wallahi, babu kamar su. Babban abin da an ka so a ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A ta taimakon bayan Allah, sadakoki, musamman talakawa, musamman marayu. Yanzu sallan nan da ta zo, wallahi wasu suna nan gidaje da yawa. Bara akwai iyayensu su yanke raguna a layya, bana ko babu. A ku taimaka mu marayu, ku taimaka mu marayu ya kuma wadata. Bayan marayu akwai talakawa, wani za ka samu yana da iyali, yana da ɗaya 10 ko 15 ko 20, Allah bai da ragon layya. Da Allah ka taimaka mai, da Allah ku taimaka musu. Kuma daga cikin ihsani wanda kullum nake nasiha, wallahi in ka iya taimaka mutum da rago ko ƙara mai da jika 15, da ya samu ya gyara ragon nan da kyau. Yalla mun fahimta, a yi tuwo, a dafa abinci na sallah. Wani wallahi kana iya taimaka mai da rago, kaga abin da zai hidimar ragon nan wallahi babu, sai ya zama wani jidali kuma. Amma in kai ƙara ihsani, wa ahsin kama ahsana Allah ilaika. Kuma duk wanda ka taimaka ma da rago, duk gashi lada Allah zai baka, duk gashi sai Allah baka lada, ƙahonin sai Allah baka lada, ƙohotan sai Allah baka lada. Amma da yawa daga cikin mu ina sai dai a ta alfahari, wani zo ka ga kiyon maza. Kaga akasari masu taimako sai an roƙa. Ina mu taimaka ma bayan Allah. Wala duk wanda kake rayuwa da shi ka san wani bai da, kana ganewa, yalla mun fahimta. To Allah sa mu yi ƙarin shedan, Allah sa mu yi ƙarin shedan, Allah sa mu ribaci wannan inuka. Ya Allah, duk alkharan da ake samu cikin wannan inuka Allah ka ba mu. Allah, sharri da bala'i wanda kake kawar da bayonka akai, Allah ka kawar da mu akai. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu bayan mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta sama, ka tsare mu ta ƙasa ya Allah. Masu wara addu'o'i ta bakunan mu Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Yau na ake riƙa tafsiri, gwabraye ma da sun ta bayani, wai kullum ana addu'a an manta da su. Ya Allah ka rage mana gwabraye, Allah ka yi mana yawan gwabraye. Masu mata ɗaya Allah ka ba su ikon su masu ƙara, masu bibi Allah ba su ikon su ƙara, masu uku uku Allah ka ba su ikon su ƙara, masu hurhur Allah ka ba su hankuri, Allah ka ba su abin za ciyar da su. Allah ka masu buƙata aihuwa Allah ka ba su ɗiya na gari. Allah wanda ɗiyan sun kan gari Allah ka shirsa mana iyalinmu ya Allah, Allah ka shirsa mana ɗiyanmu ya Allah. Allah ka tsare mu gaba ɗayan mu ya Allah. Allah ka tsare mu gaba ɗayan mu ya.